Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya ce mutane na siyan man fetur fiye da bukatunsu a kowace rana, wanda hakan ke haifar da cunkoso a gidajen mai a Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce kafin ƙarshen watan Maris ɗin da muke ciki zai fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar NNPP. Kotu ta fara sauraron shaidu akan kisan da aka yi wa ɗaliba mai shekaru 5 a Kano. Jami'an tsaro a jihar Neja sun hallaka 'yan bindiga sama da 200 tare da ƙwato ababen hawa da makamai da wasu dabbobi. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran. A yau Alhamis 29 ga watan Rajab shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Maris shekara ta 2022 miladiya. Da fari kanin labaran kuka ji, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Shugaban kamfanin mai a Najeriya Malam Mele Kyari ya ce 'yan Najeriya sun dinga siyan man fetur ɗin da suke da buƙatarsa a kowace rana domin rage cunkoso a gidajen mai a Najeriya. Shugaban ya bayyana haka ne wanda ya yi zargin siyan man da mutane ke yi da yawa na da alaƙa da cunkoson da dogayen layuka da ake fama da shi a ƙasar. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya ce nan da wani ƙanƙanin lokaci zai samar da wadataccen man fetur da ya haura lita biliyan 1.7. Kamfanin ya ce zai raba man fetur ɗin ga gidajen mai daban-daban na Najeriya domin rage wahalar mai da ake fuskanta a faɗin ƙasar. Shugaban kamfanin Mele Kyari ne ya bayyana haka yayin da ya tarbi shugabannin ƙungiyoyin masu gidajen mai da dillalan man fetur da kuma ma'aikatan gidajen mai a Abuja. Ya ce, wato Malam Mele Kyari ya ce ya lura da ƙarancin man fetur ɗin da ake fuskanta a ƙasar, wanda hakan ya haifar da cunkoso a gidajen mai da aka samu suna bayarwa. Tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce shirye-shirye sun yi nisa domin ganin ya koma jam'iyyar NNPP bayan ficewarsa daga jam'iyyar PDP. Kwankwaso ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da BBC, wanda ya ce ya kammala shirinsa tsaf domin ganin ya fice daga jam'iyyar PDP tare da komawa jam'iyyar NNPP. Sanata Kwankwaso ya ce shirinsa na ficewa daga jam'iyyar PDP zai kammala ne kafin ƙarshen watan Maris ɗin da muke ciki. Hakan na zuwa ne yayin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2023, wanda ake sa ran za a tsayar da sabbin 'yan takara daga jam'iyyu daban-daban na Najeriya. A makonnin baya ne dai Sanata Kwankwaso da wasu sanannun 'yan siyasa a Najeriya suka kafa sabuwar ƙungiyar siyasa mai suna TNM. Kwankwaso ya taɓa nuna sha'awar tsayawa takarar shugabancin ƙasa a Najeriya a shekarar 2015 ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Sannan ya sake nuna aniyar tsayawarsa takarar ta shugaban ƙasa a shekarar 2019 ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP. Gwamnatin tarayya ta amince da miƙa dakataccen ɗan sandan nan Abba Kyari zuwa ga ƙasar Amurka. Ministan Shari'a a Najeriya Abubakar Malami Sani shine ya sanar da haka yau Alhamis a wata wasiƙar buƙatar hakan da ya aike wa babbar kotun tarayya a Abuja. Abubakar Malami ya ce an yi amfani da dokar miƙa wanda ake zargi da aikata laifi a ƙasashen ƙetare domin miƙa Abba Kyari ga Amurka. Kafin aike da takardar buƙatar hakan wanda ofishin ministan shari'a ya aike wa babbar kotun tarayya, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA ta gurfanar da Abba Kyari a gaban kotu bisa zargin shigo da miyagun ƙwayoyi. Ana tuhumar Abba Kyari akan shigo da miyagun ƙwayoyi Najeriya, wanda ya musanta zargin da ake masa a gaban kotu. Sai dai hakan bai sa gwamnati ta amince, wato bai sa gwamnati kotu ta amince da buƙatar lauyoyinsa na bayar da shi a matsayin beli ba, duk wada dalilan da suka lissafa wa kotu na rashin lafiyarsa. Amurka ta buƙaci Najeriya ta miƙa Abba Kyari wajen su domin fuskantar tuhumar da ake masa na haɗa kai da wani babban ɗan damfara Ramon Abbas wajen aikata zamba. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266 Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon talla.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Tsohon shugaban hukumar zaɓe a Najeriya Farfesa Attahiru Jega ya ce tsarin shugabanci da ake tafiyarwa a Najeriya hanya ce da ƙasar ta kama wajen rugujewarta. Farfesa Jega ya bayyana haka ne ranar Laraba a Abuja yayin wani taro da ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta shirya. Jega ya ce tsarin mulkin da ake gudanarwa a Najeriya a yanzu tamkar ana tafiya ne a makance, domin babu hanyar da aka nufa ta gyara illa taɓarɓarewar tsarin shugabanci. Taron da aka shirya domin duba makomar tsarin shugabanci da ake gudanarwa a halin yanzu da kuma zaɓen da ake tunkara na shekarar 2023. Attahiru Jega ya ce tattalin arziki a halin yanzu ya yi rauni a ƙasar, kuma duk hakan na da alaƙa da rashin kyakkyawan shugabanci na gari. Sannan ya ce tsarin shugabanci wato ba zai ci gaba ba har sai an samar da haɗin kai a tsakanin ma'aikata tare da fitar da manufa mai kyau, wanda ya ce hakan zai taimaka wajen samar da nasara domin magance matsalolin da ake fuskanta a ƙasar a halin yanzu. Farfesa Jega ya bayyana yadda ake samun koma baya a wajen walwalar jama'a, tsaron da kuma tattalin arzikin ƙasa, wanda hakan ya zamto babban ƙalubale da ake fuskanta a halin yanzu. Babbar kotun jihar Kano ta fara sauraron shaidu da aka gabatar mata domin tabbatar da kisan Hanifa Abubakar wanda ake zargin malaminta Abdulmumin Tanko wato Abdulmalik Tanko da wasu mutane biyu suka aikata.
An fara sauraron shaidu a zaman kotun na ranar Laraba, sannan aka gabatar wa kotu wasu hujjoji domin tabbatar da kisan ɗalibar. Bayan shaidun da aka gabatar wa kotu, akwai hujjoji da aka gabatar kamar kayan makarantar ɗalibar, hotunan ɗalibar, sai kuma shebur da wayar tafi da gidanka guda uku, wato guda huɗu, da kuma kuɗi naira 30,300. Bayan samar da lauyan da zai kare waɗanda ake zargi, sun musanta wa kotu bisa tuhumar da ake tuhumar su da shi na kisan gilla, garkuwa da kuma cin zarafin ƙaramar yarinya. Alƙalin kotun Justice Usman Abba ya ɗage zaman kotun jiya zuwa yau domin ci gaba da karɓar shaidu daga ɓangaren masu ƙara. Ana zargin Abdulmalik Tanko da Hashimu Isyaku da Fatima Musa da haɗa kai wajen yin garkuwa da Hanifa Abubakar, daga bisani kuma suka hallaka ta. Aƙalla 'yan bindiga sama da 200 jami'an tsaro suka hallaka a jihar Neja. An farwa jami'an wato 'yan bindigan ne a maɓoyarsu da ke dazukan Wushishi, Mokwa da Labun, sai ƙaramar hukumar Mariga, duka a jihar Neja. Kwamishinan al'amuran tsaro a jihar Emmanuel Umar shine ya sanar da haka, wanda ya ce an kwato dabbobi da babura da sauran ababuwan amfani ciki wato daga hannun 'yan bindigan. Sannan an kwato makamai masu yawa daga hannunsu. Ya ce an jikkata wasu da dama daga 'yan bindigan da wato sai kuma wasu jami'an tsaro da aka jikkata. Sannan mutane biyu daga cikin jami'an tsaron sun rasa rayuwarsu. Kwamishinan tsaro a jihar ya ce fafatawar ta faru ne a tsakanin ranakun Lahadi zuwa ranar Talata. Ya ce wato 'yan bindigan da aka hallaka yara ne ga Bello Turji da Kacalla, sai Kawajo da Yalo Jambros. Kuma an hallaka wasu daga cikin kwamandojin 'yan bindigan. Yayin da muka zanta da guda mazauna garuruwan da aka kai musu hari a ƙaramar hukumar Kwantagora, Abubakar, ya shaidawa matashiya cewar 'yan bindigan sun sace shanu da dama, kuma daga ciki akwai nasa da na ƙaninsa fiye da 60 yayin da suka kai wani hari.
Abin da ya faru dai, mu dai muna nan muna gida, ko da aka kira mu aka ce muna ga su barayin sun zo sun cimma yaran mu, suna kan tafiya mara nan sun yi daji za su fito, sai sun ka haɗu da guda, sai suka tare su, suka musu a can sun ga an je musu shana.
Na'am, a ina suka haɗu da ɓarayin?
Ƙauyen abin ga nan yamma ga tasha Hajiya, kana jin tasha Hajiya, yankin Makwa ne.
A shanun da suka tafi da su sun kai ƙwaya nawa?
To namu dai an da ni da ƙane na ko wani za su ta sama nake 30, amma sauran dai abban sani saboda muna da yawa cikin waɗanda muka da su. Su ne dai abban ƙayyade ko na gina ne ba, sai dai in na gan su na tambaye su duk abin da bayani zan kira su waɗanda.
To akwai mutane da aka kashe bayan sun tafi da shanun ne?
A cikin jama'an mu?
Eh.
A'a, jama'an mu ba wanda aka rarra. Muna nan muna ta dai ƙoƙarin gida, muna ɗan samu guda guda irin waɗanda ke fitowa.
Akwai shanun sun fara dawowa kenan daga cikin waɗanda aka tafi da su?
Eh, akwai waɗanda suka dawo daga ciki, amma yan kaɗan ne, ba su ƙwara kamar takwas haka ba.
Guda takwas ne suka dawo? A ƙarshen makon da ya gabata ma sai da 'yan bindiga suka kai wasu hare-hare ƙauyuka a ƙaramar hukumar Labun tare da sace wasu amare bayan sun ƙaddamar da wasu hare-hare a ranakun Asabar da Lahadi. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Amina Tahir Muhammad Riskwa, Khadija Ahmad Ahmad, Suleiman Ahmad, Murtala Ibrahim ya sada mu da ku, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.